Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau zai yi nuni ne da wasu ɓoyayyun abubuwa guda biyu a cikin WhatsApp da kuma cikin Facebook. So abu na farko yana cikin Facebook ne, abu na biyu kuma yana cikin WhatsApp. Sun kasance ɓoyayyun sirrika ne wanda ya kamata a ce an fito da su. So shi yasa muka ga ya kamata mu yi bidiyo na musamman akan wannan abun, duk da dai bidiyon ba zai yi tsawo ba. So amma dai abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Amma kafin mu ce kai tsaye mu je mu nuna muku wannan abubuwan, muna tunatarwa idan wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, kai sai za mu fara da shiga cikin wato Facebook ne domin mu nuna muku wannan abun. So yanzu misali gashi nan na shiga cikin Facebook ɗina. So kana cikin Facebook ɗinka, kana cikin kalle-kalle da dube-duben abubuwa kamar da yadda ka saba na yau da kullum, sai ka haɗu da wani posting ɗin da ya burge ka. So amma kuma kasancewar baka da lokacin da zaka kalli wannan posting ɗin, so zai iya yiwuwa ka fita, kana so kuma in ka dawo ka zo ka kalli posting ɗin. To ya za ka yi? Saboda ka san dai bayan ka fita in ka dawo ba lallai ba ne ka ƙara ganin shi. So akwai yadda za a yi kai saving na wannan posting ɗin, ko da bayan kwana ɗaya ne ko biyu, ko bayan kwana ko da bayan shekara ɗaya ne ma, idan ka dawo za ka iya zuwa ka samu wannan posting ɗin ka karanta shi. So ya za a yi kai wannan abun? Yanzu misali bari mu gwada da wani posting. Misali wannan posting ɗin shine nake son na yi karanta, amma kuma bani da lokaci a wannan lokacin, ko kuma dai bani da data, kasancewar hoto ne kuma ba zai iya buɗewa ba. So ya za a yi na saving ɗin wannan posting ɗin? Kai tsaye daga nan za ka da aka yi layi layi guda uku, sai ka danna a kai. Kana dannawa kai tsaye zai buɗe maka wannan fiskar. So bayan ya buɗe maka, daga nan za ka kalli da aka rubuta save post. So kai tsaye za ka danna a kai. Kana dannawa zai nuna maka kai creating na collection, wato gashi nan create collection. Zaka iya yin creating kamar wani folder ne haka da zaka dinga yin saving din abubuwa da kaga dama a cikin wannan gurin. So kasancewar ni zaka ga cewa na yi creating na folder kusan guda biyu, akwai AAA, akwai kuma T a can kasa. So ba da buƙatar na sake yin creating na wani folder, kai sai zan danna akan AA ɗin nan. So bayan na danna kamar haka, daga nan za ku ga cewa adding to AAA, wato alamar na yi saving kenan. So kai tsaye yanzu bari mu fita cikin Facebook ɗinmu, sai kuma mu ƙara dawowa. Ok, to bayan ka buɗe Facebook ɗinka kamar haka, kaga ya dawo fresh. So ba lallai ba ne ka je ka kalli wannan posting ɗin, saboda za ga zai tafi, sauran wasu ne kuma za su sake zuwa. So kai sai bayan ka dawo kana son ka kalli wannan saving posting ɗin da kai saving, daga can sama in ka kula za ka kalli inda aka yi layi layi guda uku, kai sai ka danna kan layi layi nan guda uku. Ok, bayan ka danna kan layi layi guda uku nan, sai ka nemi inda aka rubuta save post. Ok, bari mu gangara save kawai dai. Daga nan za ka kalli cewa inda aka rubuta save. So bayan ka danna akan save ɗin nan, ok, bayan ka shiga inda aka rubuta save ɗin nan, daga nan gefe za ka kalli inda aka rubuta gashi nan collection. So sai ka danna akai. Kana dannawa zai nuna maka wayannan foldoji da kai saving ɗinsu guda biyu. Kasancewar da ya danganta da guda nawa kai saving, ni guda biyu na yi saving. Gashi nan kuma inda na yi saving ɗin wannan posting ɗin na yanzu shine wannan folder mai AA ɗin nan. So bayan ka buɗe shi kamar haka, daga nan za ku kalli cewar wannan shine posting ɗin da yake farko. Gashi nan, in dai kana ji da wayarka sai ka danna kai. Wannan shine posting ɗin da muka yi saving idan za ku tuna. Gashi nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan shine wannan daman wanda muka yi saving ɗinsa ɗazu. So ta wannan hanyar ne za ka yi saving na duk wani posting ɗin da ka ga ya burge ka a lokacin da baka da data, ko kuma dai wani dalili zai sa ka fita cikin Facebook ɗinka. Bayan ka yi saving nashi, ko bayan shekara ɗaya ne, in ka dawo za ka zo ka samu wannan posting ɗin da ka yi saving yana nan yana zaune yana jiran ka zo ka karanta shi. Daga nan za ka kalli cewar a nan ne za ka kalli posting ɗin da ka yi saving. Yanzu ga sunan wayan nan gaba ɗaya su ne posting ɗin da na taɓa yin saving. So kai sai za ka zo nan ne ka buɗe shi ka karanta ba tare da ka sake neman shi ba. So abu na farko kenan wanda za mu nuna a cikin Facebook. Sai kuma abu na biyu na cikin WhatsApp. Shi kuma abun da za mu nuna a cikin WhatsApp shine, so da dama za ka kalli mutum zai ɗora status, amma kuma nan take sai ka ga ya goge wannan status ɗin. So kai kuma kana son ka kalli cewar me ya ɗora da ya goge a taken nan. So ya za a yi ka kalla bayan ya goge? Dai ka san ba za ka iya kallo ba. So yanzu misali in kana son ka kalla ko da a ce bayan ya goge ne, bayan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, daga can sama za ka kalli inda aka yi layi layi guda uku, kai sai ba tare da ɓata lokaci ba sai ka danna akan wayannan layukan. Kana dannawa zai nuna maka inda aka rubuta GB settings, wato layi na farko, sai ka danna akai. Bayan ka danna zai buɗe maka wannan fiskar, sai ka zaɓi inda aka rubuta privacy and security. So sai ka shiga. Kana shiga sai ka gangara ƙasa. Kana gangarawa daga nan za ka kalli inda aka rubuta anti-delete status.
Za ka kalli wannan ɗan alaman makunnin, gashi nan, za ka gan shi a kashe. So kai sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka kunna shi haka, so ko da a ce mutum ya ɗora status ne sai kuma ya zo ya goge, kai sai za ka iya kallon wannan status ɗin. Kasancewar jiya mun ɗora bidiyo akan yadda za ka karanta message ɗin da aka goge, shi ma gashi nan, daga nan za ka kalli anti delete message. So ba mamaki wani bai kalli bidiyon jiya ba, shi ma za ka iya samun wannan ɗan alaman makunnin a kashe, so sai ka kunna shi. Bayan ka kunna, ko da mutum ya turo maka da sako ta cikin WhatsApp ɗinka sai kuma ya goge, kai sai ba zai goge a gurinka ba. So da dai sauran abubuwa da muka nuna a bidiyon mu na jiya, kai sai za mu ajiye link na wancan bidiyon a description ga mai buƙata ya shiga ya kalla abun da muka koyar jiya, kai sai ya shiga ya je ya duba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Nagode, nagode, sai mu haɗu da ku a wani sabon bidiyo.